Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan annabi baka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Baka wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Kyan surata da halayya. Masoyiyata kyakkyawa ce, sannan a fuska mai yawan fara'a ce. Makalamai tana da daɗin zance, kyakkyawar kala gurin fata ce, matsakaiciya. Kyawun idaniya, ni dai a duniya. Ban gano yake ba gurin tarbiyya da soyayya.
Wayo ni wayo soyayya ce, ta mai da ni ta makar zan haukace. Akan ta bani gudu na jajirce, domin na tabbatar da mai riba ce. Na baka amshir ƙwallon zabina, da zuciya ka zamo jagora na. Ba ɓoye ɓoye amshi duk sirrina, tamkar ka babu a cikin tsarina na soyayya.
Sarauniya nake kiran ki a fadata, dukkanin matsayi a gare ki na da buƙata. Ina kuke ‘yan mata ku zo ku gaida ta.
Yau ka yi min babbar kyauta, bayan da za a yi in manta ta. A duniya ka yi min gata na soyayya.
Na yau gamo da soyayya ce, da wata ɗiya mai kyawu wanda bai da misali.
Na yo gamo da soyayya ce da wata ɗiya mai kyawun wanda bai da misali. Alaikum salam.
Fadilatu wa? Sanda zuwa. Yau a gidan? Yau sannu. Kina da be? Nake da neman ki Fadilatu wa.
Ni na gaya miki, ni ki daina kira na da wannan sunan dan Allah.
Yau ai wannan sunan suna ce ta jikata. Fadilatuwa. Shi kenan na daina kira.
Ana sana'ar ne?
Wallahi, ai ina ganin wata irin rana ce a cikin baitocin nan da nake rubutawa. Wata rana zan zama babban mawaƙi shahararre wanda duk duniya ko ina sai an sani.
To duk ba wannan ba. Kunun gyaɗa na kawo maka, na ga kana so, kuma shi aka yi a gidan yau.
Fadila kenan. Watakan na lura da ke gaba ɗaya ba kya taɓa son wani abin da zai takura ma rayuwata ko kuma ya saka ni a cikin damuwa, gaba ɗaya ba kya son shi.
To ai ni ma baka bari na in shiga damuwa.
Gaskiya ne, haka ne Fadilatu na.
Kaka, kin gani ko? Kin gani ko ke kike kira na da wannan sunan, gashi shi ma ya fara kira na.
A'a. To ai wannan sunan sai
To ai ba laifi na ba ne, bai na gaya miki ba, ita ta fara ce miki Fadilatu ko?
Allah ba na.
A'a, to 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 to.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Kar ku fasa gilasi.
Ya haƙuri. Ai ba na faɗa ba.
To kaka, kina gani kina ce min Fadilatuwa, shi ma yana kira na
A'a a'a.
A to
Fadilatuwa.
ai kaka, to ai ke ce kika samu, ke ce kika fara gaya mata kaka, ni kuma zan na faɗa, ke ba kika faɗa ba.
Kar ki Kaga.
Ni me nawa a ciki?
Bari kar ka sake gaya mata. Wannan suna na ni ce kawai da ita.
To shikenan na ji.
Ko ya ka ga Fadilatu ba?
Ɗauko mana kofi sai mu sha kunu ko? Sai mana.
Ko so kike maimaita miki abin?
Sorry. Sorry. Sorry Fadilatu ta. Oh. Fadila.
Wai yaushe za ka daina tsokana ta?
Sai ran da na ɗauke ki cancakar daga gidanku na kawo ki gidana a matsayin matata, mata aure na, shine zan daina tsokanaki.
Allah ya gani.
Amin. Ziyar kaki.
Ke daga ina kike?
Daga gidan su Anas.
Wato daga gidansu wannan mayan yaron kike ko? Ke magana nake miki, zaki zo nan ko kuwa? To ba kya buƙatar in ƙara nanata miki tambayar, na tambaye ki daga ina kike, shine zaki gaya min maganar banza? Daga gidansu wani Anas? Wato saboda kin mai da ni ba a bakin komai ba a cikin gidan nan. Shi yasa ina miki magana kika shiru kika ƙyale ni. Zaki ji ba daɗi. Hmm? Za ki je ki haɗa kayayyakin ki je ki gyara ko kuwa wanda na jibge su a cikin ɗaki?
Yunwa nake ji, in na ci abinci zan yi.
Ai,
Ya kamata ki je ki mata kafin ki ci abinci.
ai ta riga ta rena ni. Inda baka nan ma cewa za ta yi ba za ta yi ba kai tsaye.
Ki dinga jin magana ta, kin ji ko? In ba haka ba kar ki sa in tsane ki. Kuma in na tsane ki zan miki dukkan tsiya ne sai na kakkarya ki, kuma ba wanda ya isa ya hana ni. Ko akwai? To wuce ki je ki mata aiki. Na makara ne, zan fita sai na dawo don mun san mun waya.
To, a da lafiya. Allah ya kiyaye.
Yaushe zan zama kamar 'yar gida? Yaushe zan sami 'yanci a riƙa sauraron uzurina ana girmama ra'ayina? Allah gani gare ka.
Za ki je ki aikin da na saka ki ko kuwa?
Kaka, na gode sosai.
Na'am Anas. Sarki, godiya me kake mun haka Anas?
Saboda gudunmuwar da kike bani. Duk abin da na kawo a gidan nan za ki karɓe shi hannu biyu. Kuma zamana da ke ya sa ko da yaushe murmushi na baya taɓa ƙarewa saboda irin abubuwan da kike min.
Sarki. Wato abin da isa, na ga kai mai hazaƙa, mai ƙoƙarin nema, duk inda ka sa a gaba in alheri kake nema. Kai baka wasa ma irin na yaro. A'a, to ai shi yasa nike ƙoƙari in dinga mara maka baya kan jikinka yi sanyi.
Gaskiya ne.
Eh, Yawwa.
Haka ne, na gode. Sannan gobe in Allah ya kai mu zan je kamfanin nan na waƙoƙin da nake yi.
Na'am.
Zan je za mu tattauna da su mu ji ya za mu yi da su in Allah ya yarda.
Haka ne.
Eh.
Haka ne. To in Allah ya so ya yarda in ka je za ka samu biyan buƙata saboda ka san me? Saboda duk abin da ka sa niyya kana da ƙoƙarin nema kuma bi izinin lahi ta'ala za ka samu biyan buƙata, Anas. Sai ka dara, sai ka yi dariya in Allah ya so ya yarda.
Ka ce ba ka so na riƙa asarar hawayena. Indai ina so na saka maka, to dole na bi umarninka.
Anas,
Na'am.
ya haka?
Zan je gidansu ne in ga halin da take ciki.
Gidan suwa?
Gidansu Fadila zan je.
Fadila?
Eh.
Eh, ya kamata. Ya kamata yi a hankali. Masha Allah. Kai amma ka yi tunani. In ka je ka tausasa mata murya. Tausasa mata zuciyarta ka je. Dan Allah ya maka albarka.
Sai na dawo. Sai na dawo.
To madalla aka gyara ka gyara. Yawwa. Ka zama saurayi yawwa yawwa yawwa. Kai, yaron nan ya yi tunani. Gara da yi haka ya kamata ka. Yarinya za ta kwanta bacci yau. Allah.
Hala?
Ina ƙofar gida fa.
Ƙofar gidanmu?
Eh mana. Ko kina da laifi ne ba kya so na zo na faɗa?
A'a, abin ne ya ban mamaki ai. Daga ƙarfe 8 ma fa bata yi ba yanzu. Kuma na san baka zuwa da wurwuri haka, amma dai bari in zo in ji.
Okay.
Ina za ki? Kika fito? Hakkin haɗa mana breakfast ɗin ne? Magana nake miki kin ƙi min magana.
A'a.
Ina za ki to?
Madama ya zo ne shine ya kira ni. Ban san me zan masa ba.
Wannan baƙin mayan ne ya zo ko? Ba shakka na san cewar ai ya fi mu muhimmanci. To kar ki tsammanin cewa mahaifinki ba zai ji labarin cewar baki haɗa mana breakfast ba in har baki dawo ba a cikin minti 5. Je ki.
Damuwa ko?
A'a, kar ka damu.
Ni da ma ai ba zan damu ba. Saboda ba kya so ina damuwa. Amma ke kuma gashi kina cikin damuwa. Kuma ke ma kin san bana so ina ganin ki a cikin damuwa.
Ka yi haƙuri. Na san bana baka farin cikin da kake bani. Gashi kuma minti 5 aka bani a gida.
Minti 5? Ok. To dama zan fita ne akan maganar da na gaya miki. Akwai wani kamfani da suke ɗaukan mawaƙa su ɗaga. To shine nake harin can. Wataƙila dama ce ta ƙarshe ta zo min. Na ke so in ji ko Allah zai sa in samu aiki a wurin.
Har ka kai insha Allahu ba zan daina maka addu'ar nasara ba.
Insha Allah ma zan samu aiki a wurin. Ko don saboda in raba ki da wannan gidan da ke cikin kunci da takura. In kai ki wata duniya ta farin ciki. In Allah da sai na samu aiki a wurin. Ki koma ciki saboda kar in jawo miki matsala.
So baya jira in ya gani, take yake kamuwa wayo ni. Kun san zuciya kwai rauni.
So Anas, na duba waƙoƙinka. A ƙafiya da duk wani abubuwa da waƙa take buƙata, baka da matsala da su, sun yi kyau. So ina tunanin insha Allahu zan miƙa takardunka zuwa gurin mai gida. Don da abin da yake akwai sai sanar da kai insha Allah.
To alhamdulillah. Na gode, Allah saka da alheri.
Abu komai, ka gode wa Allah don baiwar da ya baka ita ce ta kai ka wannan matsayin. Saboda haka a kamar za ka saurari kira kamar yadda na baka fom ɗin nan ka ciki da sunanka da adireshinka da lambar wayarka, to insha Allah duk abin da mai gida ya yanke a kai to za ka ji kira.
To alhamdulillah. Na gode, Allah saka da alheri.
Babu komai Anas, babu komai. Ka gaida gida, madalla.
Sai na ji.
Insha Allah, ka gaida gida.
Amin wa alaikum salam.
A ranka dai, dama takardun sababbin ma'aikatan da muka samu ne na ce zan kawo maka don ka duba.
Mutum nawa aka samu?
Ya akalla sun kai mutum takwas, ranka ya daɗe.
Dukansu waƙa suke so su yi?
A akwai dai guda ɗaya wanda yake ra'ayin waƙa, akwai kuma masu ra'ayin kiɗa, akwai masu ra'ayin mixing, sannan sauran kuma duk department da aka saka su za su riƙe.
Eh to, shi wanda yake so ya waƙar ya kamata ka ɗauko shi mu ɗan gwada shi mu gani, mu ga ya launinsa yake, sannan kuma wani irin horo ke buƙatar mu yi mishi.
To ranka ya daɗe. To sauran kuma a ƙyale cikin.
A gaya musu cewa su ɗan jinkirta tukuna saboda a halin da ake ciki yanzu mawaƙi muke buƙata ko?
Eh, na shi muke buƙata.
Ka sa a preparing contract ɗinsa a kawo mu office.
An gama sa.
Ka ce mishi dawo gobe.
Okay sir.
A irin wayannan sai ka ga kamar da gaske. Anas,
Na'am.
yaya an dace?
Alhamdulillah an dace.
Ba dalla.
Saboda a cikin kashi 100 kashi 90 yana nuna alamun nasara a zuwa na da ne.
Alhamdulillah. An gode Allah. Allah ya sa a dace.
Amin.
Yanzu yaushe suka ce za su neme ka?
Eh, sun ce za su neme ni. Na zuwa. Hello? Salamu alaikum, ranka daɗe.
Alaikum salam. Gobe ka zo muna son ganin ka.
Ok, laɓe. To na gode kuma insha Allah gobe zan samu bullo. Yawa.
Su waye kuma?
Su ne.
Su ne?
Eh.
Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sa a dace.
Amin amin. Sun ce in koma gobe ne.
To da kyau, da kyau.
Eh.
Allah ba da sa'a.
Amin.
Eh.
Yau za mu fara gwada ka. Mu ga iya ƙoƙarinka da kuma hazaƙinka. Sannan mu san kuma ina ne za mu yi ma gyara. Ka ji ko? Hello? Yanzu za ku shiga studio da shi. Zan zo in same ku.
Eh, za a fara recording ba. Yawa, get ready. Ka same su sai ku shiga studio. Ina tafi.
Na yau gamo da soyayya ce da wata ɗiya mai kyawu wanda bai da misali. Idanuwa so suka yi min nuni da wata ɗiya mai kyan launi. Zuciya ta so ta hane ni, na yi ta maza ne mata bayani. Zan furta so, ki bani so, ki nake so. Zan bayyana kyan surarta da halayya. Masoyiya ta kyakkyawa ce, sannan a fuska mai yawan fara'a ce. Makalamai tana da daɗin zance, kyakkyawar kala gurin fata ce. Matsakaiciya, kyawun idaniya, ni dai a duniya ban gano yake ba gurin tarbiyya da soyayya.
Wayyo ni wayyo soyayya ce, ta mai da ni tamkar zan haukace. Akan taɓa da gudu na jajirce, domin na tabbatar da mai riba ce. Na baka amshir ƙwallon zabina, da zuciya ka zamo jagora na. Ba ɓoye ɓoye amshi duk sirrina, tamkar ka babu a cikin tsarina na soyayya.
Sarauniya nake kiran ki a fadata, dukkanin matsayi a gare ki na da buƙata. Ina kuke 'yan mata ku zo ku gaida ta.
Yau ka yi min babbar kyauta, bayan da za a yi in manta ta. A duniya ka yi min gata na soyayya.
Na yau gamo da soyayya ce da wata ɗiya mai kyawu wanda bai da misali.
Alhamdulillah.
Kai, abu ya kyau. Mu je rage ma hanyar ko?
Okay.
Eh.
Bismillah.
Anas, ina so in baka shawara.
Na'am. Ina sauraron ka yallaɓai.
Ya kamata ka riƙe dokokin kamfani da ƙa'idojinsa kamar yadda ka ga muna yi.
Gaskiya ne wannan yallaɓai. Kuma ka san duk inda mutum ya je ya ga irin kiwon da ake aure, to shi ma ya kamata ya ɗauka. Kuma inda na ga kuna masa biyayya, kuna bin umarninsa da duk abin da ya sa kuna yi, ai ni ma dole in gaje ku in zama haka.
Kana da sa'a fa.
Abin da yasa kuma na ce kana da sa'a, wato mun daɗe ba mu samu mawaƙi kamar ka mai ƙafiya, saurin ɗora aiki da abubuwa makamantan irin waɗannan na qualities da ake so a gurin
Gaskiya ne, alhamdulillah. Na gode ma Allah. Kuma na gode duk wannan shawarwarin da ka bani. In Allah yadda zan ƙara zagi dantse akan harkokina in Allah ya. Na san dai Fadilan Anas haka kawai ba za ta zo tana fushi da shi ba, babu wani dalili.
Saboda ya san haka shi yasa yake mata abin da ya ga dama ko?
Anas ba zai jure yana ɓata wa Fadila rai ba. Da ma ta tausaya masa ta faɗa masa laifin da ya mata.
Idan jin yake neman ji zai ji, tunda shi bai damu da bata haƙuri ba.
To, abin da nake so shine ki faɗa min mene miki.
Ka san kai kaɗai ne ke kore min duk damuwan da nake ciki. Hatta iyayena ba sa bani farin cikin da kake bani. Kana sane da haka?
Na sani, ba sai kin nanata min ba.
Dole na nanata maka mana. Sabida na ga ka rage, ka nisance ni. Yanzu kana iya ɗaukan kwanaki ba tare da ka ganni ba, me yasa?
Ki haƙuri. Abin da ya sa wurin da nake aiki sabon ɗan aiki ne. Kuma kin ga ya zama dole in jajirce in ga ko da yaushe ina zuwa wurin aiki ba na ɓata musu lokaci. Dalilin na kenan ba wani abu ba.
Amma baka san halin da kake bari na a gida ba ko? Kwana nake yi ina kuka. Don Allah Anas, kar ka bari aikinka ya hana ni ganin ka yanzu.
Idan Allah ya kai mu gobe zan zo in ɗauke ki in kai ki wurin studio mu inda muke aiki ki ga yadda nake yin aikace aikace na.
Da ku ka kyauta min saboda bana son ɗauki tsawon lokaci guda ba tare da na gan ka kusa da ni ba.
Ba zan ƙara gudun ki ba. Wancan ma abin da ya sa ya faru saboda bana so kullum in riƙa zuwa gidanku ina saka ki a cikin wani hali. Kin ga irin takurar da ake miki a gida da irin kuncin da kike fama da shi a cikin gidan. Idan na zo kuma kar in zo in ƙara ja miki abin magana. Shi sa kawai na ɗan ɗaga ƙafa, amma in Allah ya yarda hakan ba ta sake faruwa ba.
Allah ya sa.
Amin. Barka zuwa. Yau Sande. Lafiya lau.
Wannan
Yar uwata ce na zuma da ita. Saboda ta ce tana so ta zo ta ga yadda ake yin aikin da muke.
Lafiya lau. Sannu ko?
Masoyiyata kyakkyawa ce, sannan a Fuska mai yawan fara'a ce, a kalamai tana da daɗin zance.
Fadila, me yake tunani kuma?
Kyakkyawar kala gurin fata ce.
Ba komai.
Okay.
Me yasa ka faɗa wa mai gidanka cewa ni 'yar uwarka ce? Ka faɗa masa gaskiyan abin da ke tsakanina da kai ba.
Amma dai ba mace bace ballantana ki ce na ɓoye mata wani abu. Ko?
Eh to, ko ma wane ne dai ai ya kamata ka faɗa masa gaskiya.
Dalilin da yasa na faɗa masa, idan na ce masa ke ƴar uwata ce zai fi ɗaukar ki da kima da daraja saɓanin a ce na ce masa ke budurwata ce. Kawai shine dalilina.
Ka fi ni gaskiya, sarkin dabara.
Ai ba maganar dabara, gaskiya ce ai.
Idan ka zo ofis gobe, ina so magana da kai.
Okay sir.
Yawa, ina so in yi wata muhimmiyar magana da kai. Tsananin muhimmancinta ne kuma yasa lallai nake so ka tattara nutsuwarka waje ɗaya gaba ɗaya.
Allah bai abin da ya fi dacewa da ni kenan a duk lokacin da kake buƙatar bani umarni.
Yarinyar kuka zo ofis da ita ce, wace ce ita a gare ka?
Eh, ƴar uwata ce Allah bai Allah sa ba laifi ne ba.
Ba ka yi laifi ba. Sai dai in ce ma ka yi abin da ya dace. Akwai wani abu tsakaninka da ita ne?
Eh, magana gaskiya masoyiya ta ce.
Masoyiyarka. Masoyiyarka kuka ce.
Dan yanzu haka ma magana aure ce tsakanina da ita. Abin da ya sa dama aka daɗe ma ba a yi auren ba saboda babu aikin yi. Yanzu kuma shi ne tunda na samu aiki a nan wurin, insha Allah nan ba da daɗewa ba za a yi auren.
Ma'ana kuɗi kake so kenan ko?
Eh kuwa.
Yana da kyau. Ka ci gaba da neman kuɗi. Ka je, amma ina so an jima idan aka tashi ni da kai za mu tafi tare saboda za mu tattauna maganar da nake so mu tattauna. Wato idan ina son abu ba na ƙasa a gwiwa, tsayawa nake in fito kai tsaye in nuna soyayyata. Ina so ka rabu da yarinyar da kake soyayya da ita.
In rabu da ita yallaɓai?
Abin da na faɗa na tabbata ka ji.
Me yasa kake son in rabu da ita yallaɓai? Da fatan dai babu wata matsala ko?
San cewa idan ka fita ba ka fita da aikin ka ba ne. Dan saurayi, ka dawo hayyacinka. Zan maka uzuri saboda na san cewa maganar da ka ji ta ta gigita ma hankali. Saboda baka yi tsammanin jinta daga bakina ba. Amma na san cewa kai mutum ne wanda kake so a ce yau ka shahara, duniya ta san ka ko ina da ko ina. Musamman ma yanzu da Allah ya kawo ka wannan kamfanin wanda muke tallata 'yan wasa su zama shahararru, su samu ɗaukaka. Me kake tunani idan ka sadaukar min da abin da ka fi so a rayuwarka? Zan mai da kai zakaran gwajin dafi.
Ranka ya daɗe, dan Allah ka wannan magana. Wallahi muna son juna da sosai. Allah bai kai me yasa ba za ka iya haƙura da ita ba?
Wannan wani sirri ne wanda na bawa kaina a cikin zuciyata. Ba lallai ba ne ka ji. Amma ina so ka lura da wani abu ɗaya. Ni fa ina tunanin kai ne ya kamata ce yanzu ka haƙura. Saboda kai ne kake neman ɗaukaka, kai ne kake neman shahara, kai ne kake neman kuɗi. Kuma duka wannan abubuwan za ka iya samun su ta hanyar yin haƙuri. Ɗan saurayi, ina so ka haƙura da yarinyar nan. Ina tabbatar ma da cewa zan riƙe hannunka, zan cicciɓa ka sama. Duniya ta ganka, ka zama tauraro, ka shahara, ka samu kuɗi. Sannan zan shirya ma show irin wanda ba a taɓa shirya wa wani ɗan wasa ba. Kai za ka zama da Ina so ka haƙura da yarinyar nan. Ina tabbatar ma da cewa zan riƙe hannunka, zan cicciɓa ka sama. Duniya ta ganka, ka zama tauraro, ka shahara, ka samu kuɗi. Sannan zan shirya ma show irin wanda ba a taɓa shirya wa wani ɗan wasa ba. Kai za ka zama wadda duniya za ta taru ta kalla a wannan rana. Sannan kuma duk kuɗin da za a samu a wannan show ɗin zai zama mallakinka. Me ka ce akan wannan?
Ina buƙatar kuɗi. Ina buƙatar zama shahararren mawaƙi saboda wannan shi ne mafarkina tun ina yarinta. Amma ya zan yi da soyayyar Fadila?
Na san akwai tunanin da zai ta kawo zuciyarka farmaki. Tunanin da zai lashe haɓar zanin hankalinka. Wannan tunanin ku shi ne ya za ka yi da soyayyar Fadila. Abin da nake so shi ne ka tsaya ka auna kuɗaɗen da ka samu da kuma tasirinsu a rayuwarka. Sannan ka kalli ɗaukaka da kuma amfanin da za ta yi maka. Idan ka auna, sai ka yanke hukunci.
Ina kwana, kaka?
Lafiya lau, Anas. Duk yadda aka yi akwai dai damuwa a zuciyar nan naka. Ba haka kake ba. A'a. Lafiya?
Babu abin da yake damuna.
Babu abin da yake damunka. Ba wani damuwa tattare da kai. Na san dai kai ba ka ɓoye mun komai. Amma kana da ƙila dai kana niyyar ɓoye mun wani abu. Ni da na san mutumi na.
Kaka kenan. Tunda kin san bana ɓoye miki komai, yanzu ma babu abin da zan ɓoye miki, shi yasa ban faɗa miki ba. Kawai dai ban samu na yi bacci da wuri ba ne ba saboda akwai aikin da nake yi, shi yasa.
To yanzu da za ka fito ko karya baka yi ba ɗan arziki ka fito ka ce ka tafi?
Kaka kenan. Wannan magana karyawa ki bar ta kawai. Idan na fita zan samu abin da zan ci, insha Allah. Kin ji?
A bata?
Eh.
To.
Sai na dawo.
Allah ya kyauta. Yaron nan ba haka yake ba. Akwai abin da idame shi. Wato dai ya gaya mun ne dai hankalin shi yana daban.
Anas, yanzu biyayyar kuɗi gaba take da komai. Kada ka yarda zaƙin soyayya ya ɗauke ka, ka aikata abin da daga baya za ka zo kana yin nadama a rayuwa.
Kinan kuma baka saurari tarihin soyayya ta da na baka gani da Fadila ba kenan ko?
Tarihi kawai ka bani, kuma bai inganta min komai ba, ban ƙare shi da komai ba. A taƙaice ma ɓata min lokaci kawai kai. Da kuɗi ka ɗauka ka bani, zan fi ganin ka inganta lokacina. Ashe kaga mace ba ta kawo kuɗi, amma kuɗi zai iya kawo mace.
Anya zan samu kamar Fadila kuwa?
Anas, idan kuka yi aure da Fadila, soyayya wata biyu kawai za ta ɗauke ku. Idan baka da kuɗi, da kanta za ta guje ka. Amma idan kana da kuɗi, ba Fadila ba, waɗanda suka fi Fadila ba kuma ɗaya ba, in sun kai 10 za ka samu.
Haka ne. Na fahimce ka. Kuma na gane duk bayanin da kai mun. Ko don ɗaukakar da zan samu da kuma sunan da nake nema a duniya, zan tattara komai in aje shi.
Yare da Anas. Idan kai haka, ina ganin zai fi zama alkhairi a tare da kai. Kaga kuma gashi mai gida ya saba ɗaukaka yara, ko kuma in ce sabuwar mawaƙa.
Na gode.
Ba da Anas.
To kaga shikenan, sai ka je ka same ta kai mata bayani. Ka nuna mata cewa za ka rabu da ita ne saboda ni. Ba wani ɓoye-ɓoye. Ka nuna mata ina son ta, sannan kuma lallai lallai ta dinga girmama ni. Daga nan sai in gabatar da kaina.
Na ji. Na yadda.
Za ka iya tafiya.
Mai gidana ya bijiro min da wata buƙata cewa
Eh to, koma wane ne dai ai ya kamata ka faɗa masa gaskiya.
Dalilin da yasa na faɗa masa, idan na ce masa ke 'yar uwata ce, zai fi ɗaukar ki.
Zuma ki ɗanɗana, albishir nake miki ke ce da'iman. Da'iman, da'iman, da'iman. Da'iman, da'iman, da'iman. Da'iman, da'iman, da'iman. Da'iman, da'iman, da'iman.
Kaka, lafiya na ganki haka da a cikin damuwa?
Ina fa lafiya, Anas. Baka taɓa ɓata mun rai kwatankwacin yadda kai mun yau ba.
Me ya faru?
Yarinyar nan, me zai kai ka? Har gidansu ka je ka yi wannan magana. Ka san kuma yadda suke da matan uban. Yarinyar nan ta zo nan gida tana ta kuka. Ta gaya min duk abin da ya faru, na rarrashe ta, na rarrashe ta, ina.
Ta zo ne?
Ta zo, har matan uban ma ta biyo ta.
Abin da suka yi mata kenan?
Eh, saboda kuma saboda kai ba? Yarinyar nan ta bar aiken ma da aka yi mata. Saboda tashin hankali da bakin zuciya abin da idame ta, ta zo nan don ta zo bata warware ba, sai ga wannan mai bakin zuciyan ta biyo ta, ta zo kuma ta yi mata duka a nan gabana, kuma ta ɗauke ta suka tafi.
Ta.
Ina za ka?
Ka haƙura da ni, Anas. Ka rabu da ni. In ka rabu da ni, ban san ya zan yi da rayuwata ba. Takaici zai kashe ni. Ka yi haƙuri ka tausaya wa rayuwata. Ka ga irin halin da zan shiga. Idan ka ce za ka rabu da ni, kullum wahala zan riƙa sha a gidan nan. Farin ciki zai rabu da ni.
Daina kuka. Tashi. Share hawayenki. Ban rabu da ke ba, Fadila. Na dawo gare ki.
Ka dawo gare ni.
Ƙwarai kuwa. Dama ba tafiya ne ba. Kawai na jarraba irin soyayya da ke mini.
Ka daina min irin wannan wasan. Idan ma ba wasa kake yi ba, ka ga irin halin da zan shiga idan na rasa ka. Ina so ka ɗaukar min alƙawari mai ƙarfi.
Fadila, ba zan sake barin ki ba har abadan da'ima.
Na fi so ka yi alƙawari mai ƙarfi da wannan zoben. Shi ne zai tabbatar min da soyayyata a gare ka da'iman ce, babu canji.
Fadila. Ko ba kya ji ne?
Masoyiyata kyakkyawa ce, sannan a fuska mai yawan fara'a ce. A kalamai tana da daɗin zance, kyakkyawar kala gurin fata ce.
Kai da ita kun dace, saboda haka ba za ka iya rabuwa da ita ba.
Abin da ka ji na faɗa tun daga baki har a zuciyata haka yake. Ba zan iya rabuwa da ita ba.
Ina so ka san cewa ka aikata laifin da ba zan iya taɓa yafe ma ba. Ko ka san cewa ba taɓa lasa mun zuma a baki aka tafi aka banni ba? To ka sani, duk abin da nake so a duniyar nan ina iya aikata komai da mallake shi.
Duk wannan bai dame ni ba, kuma ko ina da wannan tarihi ba zai ƙare ni da komai ba, ba kuma zai rage ni da komai ba. Saboda soyayya da ta sa na canja ra'ayina a soyayyar masoyiyata ta fi min komai, ta mun duk
Kai yaro, ka iya bakinka. Na sha haɗuwa da irinka masu cika baki. Amma daga ƙarshe za ka gansu sun zo gabana sun rusuna. Suna roƙon afuwa in yafe musu. Kana tunanin cewa za a samu canji a kanka ne?
Duk abin da zaka faɗa ka faɗa. Ni saƙo ne na zo na kawo ma kuma na faɗa maka.
Ka faɗa min kuma na ji. Amma ina so ka tabbatar da cewa idan za ka fita daga nan ka ajiye mana aikinmu. Sannan kuma na san za ka tafi kana nadamar abin da ka aikata.
Ka so a so ka, na tabbata kai kanka ka san amsan ita ce so. Saboda haka bana kokonto a wannan fagen, bana tunanin akwai wanda zai kada ni a cikin wannan fagen. Ballantana ni da nake da tabbaci akan wadda ina tabbatar da cewa ita ce sirrin da ke raina. Sai an jima.
Ke, hakika na daɗe fuskanta.
Ai kai ka bata damar. Shi yasa ta ɗauke ni ba bakin komai ba a cikin gidan nan. In ba don haka ba, ta ya za a yi a ce wani ɗan iska ya shigo cikin gidan nan ya harare ni har ma yana ƙoƙarin ya dake ni? Eh?
Haba mama, amma fa kin san Anas bai yi komai ba fa.
Ashe baki da kunya? A gabana kike ƙaryata ta? Wannan ya nuna min cewa tabbas maganganun da kike faɗa ƙarya ne, sun gaskata cewa yaron nan ya aikata wannan abu. Kina nufin cewa Dan kin aikata haka in kasa yadda da maganarta.
Balantana ma ba ƙarya nake mata ba. Amma ba komai, da ke san ba ni na haife ki ba shi yasa. Inda wanda ta haife ki ce ba za ki mata haka ba.
Ke kuma iya haƙuri ki bar nan kuka. Idan kika sake aikata irin waɗannan abubuwan, sai na ɓaɓɓalla ki gida shida. Tashi ki bani.
Ni sunana Abdullah Hamza, amma mutane sukan ce min Promoter Abdullah. Ba mamaki ka daɗe kana jin labari na saboda ni ne mai wannan kamfani Kamfa Studios. Ta hanyar mai yiwuwa irin waƙe-waƙe na siyasa ko tallace-tallace haka a cikin rediyo da makamantan haka.
Gaskiya ne, a ƙasar nan ba wanda zai ce bai san ka ba. Ta ɓangaren gidan rediyo ko ta waƙoƙin 'yan siyasa.
To, na gode. Wato wata alfarma nake nema gurin ka ne, dalilin da yasa kenan na nemo ka. Kai haƙuri ne ya kamata a ce na je, amma nan ne muka zo saboda yadda activities ina suke.
I'm sorry, ai ni ba ɗan siyasa ba ne. Kuma ba mu kawo talla ba saboda kamfanin ya ɗan yi ƙasa, ba ma buƙatar talla yanzu.
Na sani. Ba ta wannan fannin ba ne. Wato
Akwai wata yarinya da na gani ne kuma na ji ina so. Sai kasance kuma babu ta hanyar da zan same ta illa ta hanyar ka. Wannan shine dalilin da yasa na nemi lalle ina so ba da kai.
Ko kana kuma can tarbiyya?
Eh to, idan har ita kaɗai ce yar da kake da ita a wannan gidan naka.
Ita kaɗai da ni.
Alhamdulillah. To ita ce dama na biyo ne saboda kamar yadda addinin musulunci ya tanada ya kamata in nemi izinin sannan in je neman soyayyarta, idan kuma izini sai in je.
To, alhamdulillahi, da farko na ji daɗi yadda ka bayyana kanka kuma ka ɓullo ta hanyar addinin musulunci. Wannan wani abu ne wanda ya tabbatar cewar kamili ne kai. Kuma alhamdulillahi ina tabbatar maka babu mushkila, insha Allah za ka samu goyon bayan 100%.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ni ma na gode.
Bari kar in raka ka ko? Ba da waya.
Gaskiya Alhaji ba zai yiwu ba. Ba za ta taɓa saɓuwa ba. Kamar yaya za a ɗauki wannan yarinyar har nawa take da za a ɗauke ta saka ta gidan masu kuɗi?
Saboda me?
Haba Alhaji. Banda abinka yanzu yarinyar nan ƙanƙanuwa ce fa. In aka ɗauke ta aka kai ta cikin gidan masu kuɗi za a iya cutar da ita. Ba sanin darajar ta za su yi ba. Kishiyoyin ma za su iya saka ta a gaba su cutar da ita.
Yanzu na fahimce ki. To bari in gaya miki, ni akan kuɗi ba abin da ba zan yi ba.
Ke so dama na roƙe ki, ki taya ni yi wa baba magana. Kar ya aikata abin da yake shirin aikatawa.
Tabɗijan, wannan ai salon cin fuska ne. Wato so kike yi danginku su ce ni na asirance shi sai abin da na ga dama nake yi, to kurwa ta kurum. Baki isa ba. Mai fuskar kamulai. Mai siffan mumunai. Alaikum salamu.
Hajiya, kina gana da ke da iyalinki ne, ina ta jiwo hayaniyan ku tun a ƙofar gida.
Ina fa ki zo ki taya ni roƙon arziki. Kada in faɗi in mutu maza su kasa binne ni. Wannan masharranciyar yarinyar.
Luciya alo danja asibiti ko gidan yari. Ai ke ce ba kya ɗaukan shawara.
Yadda kika san bakar mai haka yarinyar nan take. Da mugun nufi, to billahi da ziki kiyaye ni. Na fi ƙarfinki kuma zan san matakin da zan ɗauka. Da ni kike magana. Mu je kawai.
Lutsiya alo danja asibiti ko gidan yari. Ai ke ce ba kya ɗaukan shawara.
Yadda kika san bakar mai haka yarinyar nan take. Da mugun nufi, to billahi da ziki kiyaye ni. Na fi ƙarfinki kuma zan san matakin da zan ɗauka. Da ni kike magana. Mu je kawai.
Lallai ma. Hajiya, idan haka take miki, ki ci kutuma bura ubanta, ba za ta ƙara fuskanta inda kike ba.
Rashin mutunci 77. Ka ƙare rayuwarka a gidan yari, ka daina yawo cikin mutane. To kaka ƙara shigowa gidan nan. Za ka iya tafiya. Za ka tafi koko sai na ƙirga uku. Ɗaya. Sha sha sha. Ke kuma idan ba so kike maƙota su zo jana'idarki ba, ko in ɓaɓɓalla ki gida shida in aika ki da wani a ɗora ki ba, kar ki sake kai ta shi gidan.
Ka zo ka bani haƙuri. War haka ka zama abin tausayi. Saboda an samu na rana ni da ita. Za ka zauna a cikin ɗakinka kana kuka. Kana da damar abin da ka aikata. Ka rasa aiki. Ka rasa hanyar da ka samu kuɗi. Sannan ita da kake hauka a kanta ka rasa ta. Ya kamata ka fahimci cewa na fi ka kuɗi. Na fi ka shekaru. Na fi ka ilimi. Da wa'annan abubuwan zan yaƙe ka.
In yi ƙasa-ƙasa da kai.